Ga mu mun sake lalubo zagin Ramadan. Ibrahim Musa Lagada.
Lagada. Eh.
Ga mu tare da Lagada a cikin wannan shiri namu na tattauna a kuma wannan lokaci a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2024. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Lagada, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa Aliyu Muhammad, assalamu alaikum jama'a, ina fara kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada.
Lagada, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri akwai wani masoyinka. Masoyi ne wanda ana kiransa Alhaji Abdulaziz Lungui, angon Sahura da Suwaiba.
Sarki.
Daga Saudiya, ƙasar Saudiya. Kai Lagada ka fa tafi.
Ya gugita.
Billahi daga Saudiya wallahi ya aiko ka da kuɗin nan. Ya aiko da kuɗi ya ce naira 2,000 a baka.
To, Burkina ɗaya, indomi biyu, ƙwai uku.
Ka gan su?
Na gan su.
2,000. Ya ce a ba Ibrahim Musa Lagada. Ya ce dan Allah. Gudu no.
A kan 2,000?
Ya ce gudu no.
A zan ansi 2,000 ɗan yan dabaru na. Amma dubu ta yana gudu. Aka saka 10 ma ne gudu ba ta 2,000.
Za ka ci gaba da
In dai ta gudu ce ga kai shi. Wallahi sai na yi.
Za ka daina gudun nan Lagada?
A na ci 2,000 amma Allah ya sanya alkhairi, amma shi gudu kama yake.
Eh. Wai Lagada fa an ga dadan nan fa sai shege fa yake dadan nan. Kuma kai kana dada kuma kana gudu Lagada?
Banza ma yana ni banza ne ai.
Eh.
Banza ma yana yin dada. Ni ma na yi dada.
To Lagada.
Aliyu.
Kamar yadda na gaya maka ga 2,000 nan daga Alhaji Abdulaziz Lungui.
To.
Angon Sahura, me zaka ce masa?
To Alhaji Abdul Aziz Lungui.
Eh.
Angon Sahura, na ga 2,000 na gurgi ta ga ta zo hannu.
Eh.
Ina maka fatan alkhairi. Mutum ma kuma in daina gudu ma bai taso ba.
Eh.
Kawai Allah ya ba da ladan kyauta. Dan wallahi sai na gudu nake samun kuɗi.
Eh. Wato gudun da sai ka yi shi.
Eh, wallahi na gudu. Ina godiya dai, na gode. Allah ya tsare.
Eh, Lagada. Eh. Mun yi firar da kai wancan kari. Ka ce kaftin na Arewa ya kore.
Ramadan, eh, na ji a hira ce ya kora.
Amma yanzu an ji ya dawo da kai.
Amma kuma yanzu na gaya maka, na gaya ma, na gaya Abubakar dawa. Ai tafi ba ta yi ba, sai da ire-iren mu.
Eh.
Mu da ake kallon dole mu muke taimakawa.
Eh.
Duk wayannan sauran sai nake sharar banza ce. Wallahi sharar banza ce in gaya ma. Suna nan suna jikin shi majoritin su.
Eh.
Dan samun da yake suke dan samu su ma. Ka san wani ba ya sai da wani.
Eh.
To mu tafiya da mu a dolance muke taimakawa in Allah ya so ya yi.
Eh.
Na ji ya ce ya da ni. Shegiya wahala.
To yanzu Lagada. Lagada.
Eh.
Shi abin da ya ce. Ya ce kamar yadda wannan, kamar yadda ɗan daba yake tsuke takashinsa ba gudu, ya ce shi haka yake so ka tsuke takashinka. Zai yiwu?
A shi ina ga a ƙofar gida aka bani cibiya, ni a tsakiyar gidan ma aka bani cibiya ta yi.
Wala Allah.
Akwai bambanci Allah, haka dole in yi gudu ai ko? Ni a cikin gidan ma aka bani cibiya ta yi.
Dole ka biye ce.
A shi kuma a waje aka kunna.
Eh.
A waje aka rufe tashi. Kuma ina ga wajen yi mai karatun addu'a a kunnen shi.
Eh.
An kira Allah sosai.
Eh.
Ni ma kuma an kira Allah sosai.
Eh.
Amma ina kira Allah 11 ake, ni kuma manta aka guda 10. Wallahi sai na gudu. Waye ko in tsuke ɗon wani tuka na wai.
Eh.
Na ga ma na fa idan mu wani a Jos.
Eh.
Da na same ni bai kaza kawai na jina cewa na abu na abu.
Eh.
Yana ƙara biyo ni.
Eh.
Ga na ji na cewa amma biyo ne ce wai na abu ce wai abun nan wai Aliyu.
Eh.
Wai abu.
Da kaga wani ka fece.
A ban tsaya ba wallahi ya fi ni ma bala'i wannan.
Eh.
Tun kamar yana hayaki ka ce wai tsaya wai wannan ɗin ban ya tsaya wallahi. Kawai ni ɗan yan dabaru na ɗan fito.
Eh.
Ɗan yan dabaru na kawai ne kai ko dan wani mutum uku suka dariya masha Allah.
Lagada, wai an ga kai in kana dambe. Idan kada ka ga ba faɗi ba, sai aka kasun guma ko ba kokowa ba ce.
Yadda Allah ce. Yadda Allah ce. Ni yarje mun aka yi.
Eh.
Kaga da kwarfiya da ɗaga mutum buga da ƙasa duka ni ne.
Eh, duka wani ne kai.
Kawai ya za a yi raha.
Eh.
Wai a kuri shagona.
Wai kuri ka.
Wai ta wani ta ya gudu bangi.
Eh.
Bangi shawara na bashi kuma ya ɗauka ya burge na ai.
Waye bangi?
Bangi shagon Alita mai.
Eh, shagon Alita mai to, okay, shagon Alita mai.
Na ce tunda kana dan buga na samun kuɗi ya kamata ka ɗan leƙa gida, ya ce mun eh zai leƙa gida.
Eh.
Ko shekaran jiya mun yi waya da shi ya ce mun zai dawo, ai bai san na dawo ba.
Eh.
Shi sai ya buge ni ma yake dan samun wani abu.
Eh.
Kaga a haukace ne kuma wani da ni yake samu.
Eh, da kai yake samu.
Eh. Da ya manna na manna mai.
Eh.
Kowa ya zafi amma fa iya da ƙwarin naushi ba. Mari fa yake shi wannan mutum.
Allah.
Wallahi har mari yake dan mun taka dan mu da shi kawai kwaɗan mari.
Eh.
Yace ma da hannu ɗaya fa ake yi fa.
Wai shi hannu biyu ne da shi. To ni ma hannu biyu zan kwaɗa wa mari. Na kai mari ya cije hannuna.
Eh. Eh.
Kaga ai ba haka ake yi ba.
Ba haka ake dambe ba.
Dan dama da bayanan wannan bawan Allah.
Eh, amma Lagada, wai wannan suran da kake aga ana dambe wahala kake ji ne kake sunguma ka buga da ƙasa?
Eh. Ai ba mu ya kokawa.
Eh.
Ya koya mun ɗaukar ƙawa.
Eh.
Shi ba mu ya ce in dai aka naushe ni ma ban in ciji mutum a wuya.
Eh. Ka ji zafi.
Eh, ni kuma ina jin magana shi, eh.
Amma Lagada, an ce dambe ba kokowa ba ce.
Wata wa?
Eh.
Wata ba kokawa bace ba. Ni ta kokawa ce.
Amma Lagada, bari in tambaye ka wani abu. Akwai wani abu shine ya fi ɗaure wa mutane kai harkar damben ka. Yanzu idan aka ga Lagada ya shigo fili, wanda ba su Lagada za su ce ga wani shege can za a ɗauki tafi.
Wani shege, eh.
Eh.
An ga sabuwar laya.
Saboda diresa an ga har wasu safuna kake ɗaura a nan ƙafa.
Kawai sabo da fitowa fefes ne ko a gida.
Irin na ɗan tashe. Wannan safunan, ai wannan safunan an ga ɗan tashe, ƴan tashe suke sa su.
Ai amma eh. Ni ma ɗan taye ne ai.
Eh? Ɗan tashen gudu.
Ɗan taye ne. Ka taɓa ganin wanda duka ya gudu ya suna? Ni ne gudu ne suna.
Eh.
Na zama ɗan tashi tunda zan faɗi a saurare ni. To ka ƙara tunan wani abu fa.
A Lagada, ɗan tashen gudu, ɗan tashen gudu ko ɗan tashen dambe?
Ɗan tayen gudu ne.
Okay.
Ni ba ɗan dambe ba ne ba. Ba na cikin ƴan dambe.
Eh.
Ina ɗan jama'a sa ma jama'a dai raha.
Eh.
Amma kwanaki da Allah ɗan da ni wani shagon BIO tara hanya custom.
Eh. Eh.
Na gama nutsuwa na buge shi.
Eh.
A nan ne muka yi dambe da shi mana wani garjeji.
Eh. Eh.
Ashe ba dolo ba ne ba.
Eh.
Kadi tsaye ina shiga ya samu baki na kawai da ni.
Allah.
Yau na ce wai na ya ga jini fa amma ƙara biyo so ke ƙara cutar da ni.
Eh.
Ya ce wannan cire haƙuri zai yi. Na taɓa ƙura na jira sai ce to na tashi.
Eh. Gabe ce.
Eh.
Wato da ya ɗauke ka a baki, da ka taɓa ka ji haƙoran ka sanan ba su zube ba.
Eh. Eh, shi fa ya ga jinin iya kallo wajen kan tofa ya ga jinin ashe ya gama gani.
Eh.
Maye kamar ya ga kai wannan a wani tsaya wannan lafiya ne. Wuya ne zai yi.
Eh, gabe ce.
Sai na gudu.
Lagada, wai a dambe, da Allah bara mu ɗan dawo baya. Na taɓa tambayan ka. Amma bara in dawo bayan ka tambayan ka. Shekaran ka nawa da fara dambe?
To gaskiya ni shekara ta 6 da fara dambe.
Da fara dambe. Kusan lokaci ɗaya kuka fara da Ramadan kenan.
Eh, Ramadan lokacin da yake Kaduna na zo da Bagon Inda kafin ɗan gidan Tula ma ya fara dambe da Bagon Fijo da Bagon Inda daga Zaria na to da su Kaduna, ni na fara fito da su Kaduna.
Mm. Eh. Eh.
Daga Zaria na kawo su Kaduna har na ga ɗan Yalo ba ma ya dambe lokacin.
Mm. Sai tura.
Ya ɗan ban ɗan Yalo Tula ya ɗan ban mu dai mu ɗan yi wasa mai raha har muka rabu da shi baya dambe.
Eh.
To tun daga lokacin ne ban ƙara fitowa wani yawon nan wani koma Kano na zauna. Kawai da daɗewa sai na ga Bagon Inda ya bar gari. Na ga ya dawo ya zama ƙato. Na ga Bagon Fijo ya zama ƙato, Bagon Tula shi ma na ga ya zama ɗan tashi.
Eh.
To shi amma ban san lokacin da ya fara dambe ba.
Mm.
Kawai na ga dai iya san harkar dambe amma bai yi ta bai fara dambe a Kano ba.
Shi ba. Bahagon Tula.
Bagon Tula.
Eh.
A nan Kaduna a nan ya fara dambe ina tare.
Lagada, wasu suna cewa a Saudiya aka haife ka, haka ne?
Eh, ni na zo Najeriya 2008.
Ina aka haife ka?
Ni a Saudiya aka haife ni.
A Saudiya aka haife ka. Kuma ka tsallaka daga Saudiya Lagada. Kana Saudiya ka lafiya lau ka taho ka fara dambe?
Kaddara ce Allah ya ubana za a ci kawai. Kuma ka saba yi baka mamaki ni fa daɗi ne kayan dambe.
Eh. Eh.
Ni dambe dai in zo liƙe a liƙa ƴan dambe kuɗi.
Da kenan.
Da.
Eh.
Lalle kwa da hannu da kuwa nake yi. Da liƙa ƴan dambe kuɗi.
Da liƙi kake zuwa kai.
Yi mana. Su Bagon Sama'ila su waye mu je dama area mu ɗaya su autan Allah mu je gida mu ci abinci mu ci.
Eh.
Akwai gida guda gidan da baban mu da ta bari.
Mm. Mm.
Ina ɗan huhuta a gidan da ɗan yi bacci na in tashi abokai na a zo a kwanta amma iyakacin mu shago.
Eh. Mm. Eh.
To kwana wata ran ne ma da muna zaune dai mai wani mai gida ya zo ki sa Allah yana so a kiyaye shaye-shaye. Ce a ni ai ba na shaye-shaye dai ko mutanen mun tsawata musu ka san yan damben mu in suka shiga cikin gari ko gani suke ba wani shege sun samu da duka sai dai ka sa ice ka doke su.
Mm. Mm. Eh. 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 Su ba su.
Su gani suke ba wani shege suka shiga cikin unguwa.
Eh.
Shi yasa dama aka yi hotel majority saboda irin wa'annan mutanen a kowane za a ji su a waje an yi saboda nutsuwa.
Eh.
To amma wata rana kawai sai na sai da kayan gwanjo na buɗe kaya sai na sai da kaya.
Daman gwanjo kake saida kenan.
Ni gwanjo nake ina kunce kayan gwanjo.
Dila ne kai.
Ni dila ne ni. Ina kunce kaya ina sai da gwanjo. In na samu jallabiya da carbi da hula bana siyarwa.
Mm. Eh.
In dai jallabiya na manyan mutane kyauta nake raba manyan mutanen unguwarmu.
Eh.
Kowa zan ba carbi da jallabiya. Har ka dana cewa Allah mai da kai maka ashe gidan nan ba Allah zai mai da ni. Ashe gidan nan ba zan koma. To ranar farko da ya tuɓe ne dan ba ma naushin da aka manta ya saka ni.
Eh. Allah.
Wallahi da na je sarin jallabiya kasuwa.
Eh.
Na je ina nan ne je ke zuwa in siyo na ƙananan yara.
Eh.
Na je da su irin ɗirka mutanen oversize.
Saboda tsawon naushi.
An je da jallabiya a waje.
Eh.
Ina kowa kallon ko jallabiya ƙarama ce.
Eh.
Aka ɗaura jallabiya dozin huɗu 12 biyu.
Eh.
Na kai ta gidan dambe Kano ko wata mantawa ba.
Eh. Eh.
Ɗan ne fara yafowa.
Eh.
Ina buɗe jallabiya ko ta ai tufkikiya ce. To kan caji na caji kai yake.
Memory ya ɗan tafi.
Memory na ya tafi.
Damben ku da waye wannan damben?
Dan mamu da ɗan bakude ne fa.
Ɗan bakude.
Ranar farko muka yi da mu da ɗan bakude.
Eh.
Wallahi da ya makan hannu. Sai da nan jiniya jiniya kawai a kaina, ni ba gwamna ba.
Eh.
Ni ba shugaban ƙasa ba.
Sai kana jin wuyi wuyi.
Amma sai nan da wui da ƙarar kwanon ƙwayan ƙwayan ƙwayan.
Eh.
Na je kasuwa na zo jallabiya.
Eh.
In na daga jallabiya ce a sai jallabiya. Kawai sai ga an mun dariya.
Eh. Eh.
Ni kuma ga ni fefes.
Eh.
Ashe ƙatuwa na buɗe.
Eh.
Ya jallabiya kawai ashe ƙatuwa jallabiya ce. Sai daga nan tsuwa gari na je na kunce jallabiyan nan ko dai wani kashin ne a cikin jallabiyan nan.
Eh.
Ina buɗewa na ga jallabiya ƙatuwa na ce kai ya.
Zauga zauga ga
Wannan ma shi ba za su yi ashe jallabiya ƙatuwa na siyo.
Eh. Saboda tsabar naushi.
Na je na ɗauki jallabiya na mai da ita kasuwa wai ba a saiwa a da shi.
Mm.
Ta ce malam wallahi duka na aka yi jiya. A rikice nake a taimaka a yi jallabiyan nan.
Eh.
Aka ce ba za a ansa ba. Nan na wurga musu ita dai na Allah ya sana ware. Uban wa zai siya?
Katin katin ne.
Irin manyan mutane ne aka siya mun da ita. Ni kuma duk a ta ƙananan yara na siye ta.
To Lagada, da kake damben nan, kai an haife ka a Saudiya, ka zo ka fara sana'a kuma ka zo kana liƙa ƴan dambe kuɗi, kawai katsam sai ka faɗo harkar dambe.
Wallahi tallahi sai ga ina je na tuɓe a harkar dambe, na tuɓe a Zaria na fara dambe.
Kuma aka ga ka fito a arewa, me yasa ka fito a arewa?
Kuma wallahi da kuda ne rayuwa.
Da kuda kai rayuwa.
Eh.
Kuma aka fito arewa.
Wallahi Allah mutuwa arewa sanadiyyar Bahagon Sanin Kurna.
Eh.
Bahagon Sanin Kurna shine yake Eh, ni ɗan birgen ne, ɗan Kwanar Jaba ne ni.
Kai ɗin da ɗan Kurna ne gago? Eh.
Bahagon Sanin Kurna ba are ne.
Mm.
Shagon Sojoji ba are ne.
Mm.
Mola Mola ba are ne.
Mm.
Bahagon Audu Argungu, Bahagon duk arewatawa, Bahagon ɗan Kanawa da kaɗai ɗan yankin mu yake da bare-bare su ne suke kudawa.
Mm. Eh.
Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, da na tuɓe na zo na dambe arewa, akwai wani wanda shi kuma yana jikina yana samun kuɗi da ni haka in na ɗan je na dawo, amma ƙarshe da na tuɓe shi ya fara munafurci na a gida.
Mm. Ya kai su kanka.
Hoto na wai bidiyo ya tura babanmu.
Eh.
Ga ni nan fa a gidan dambe na ma tuɓe.
Ita tana Saudiya.
Tana Saudiya.
Eh.
Tun ina an aski na iya nan wajen ma.
Eh.
To babanmu tana Saudiya, ka san nema ba tafiya ba shine samu ba. Tana can ta ji labarin na ɗan yi wa ƙannena abubuwa.
Mm.
Kuɗin makaranta na ɗan ba su. Kowace rana ita mun waya wai kai a ina kake samun wannan kuɗin? Ɗan iyaye akwai bincike wasu.
Mm.
Sai ya ce to fa ni fa wannan harkar damben fa ta fara kai mu.
Eh.
Dan yanzu wankan hannu ake in fita da gudu in samu kuɗi.
Eh. Eh.
A haka damben na ce kai ka je a ji maka suna ce ba abin da zai faru kawai da kin je Ka'aba faɗa wa Allah Lagada zai da ni.
Eh. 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 Eh.
Na biya ƙanina kuɗin makaranta 24,000, ba zan manta ba.
Eh.
A satin ta ji labari yaran suka dinga waya da ita ai ni na biya kuɗi.
Mm.
To in Allah ya da a cikin satin nan kawai ta ce min to in ci gaba da yi. To ni fa tun da ta ce in ci gaba da yi. An na wanka da gudu kamar an samu remote.
Eh. Ka fece.
Eh, fece. In na na haɗa kuɗin koma siya musu biredin kai musu.
Wai wai Lagada, shi wannan gudu da kake kai kaɗai aka san kana wannan salon na gudu.
Eh. Eh.
Wannan salon ka samo shi ne daga wani waje ko kuma dai a'a tsabar hannun ne yasa ka samu wannan salon ko kuma dai daman haka dai ka ɗauko salon tun farko?
A'a. Akwai inda sai na tirje sai kamar zan cinye yaro.
Eh.
Sai in ga ƙugu ne.
Eh.
Akwai damben da tsayawa nake in yi ta serious in an manna mun ƴan kallo na saba da wasa ban san duka na aka yi ba.
Eh. Eh. Eh.
Su suna kan benci a zaune sai ka ji wani ma yana baka shawara.
Eh.
Lagada ci uwarsa wai Lagada bai san ni ake duka ba. Ina yin serious amma wani lokacin da an goron hannu sai su dinga tunanin kamar ai ba duka na aka yi, ka iya cewa dan iska ne yana sare, wallahi ba yana sare.
Eh. Eh. Eh.
Dan ba mu da jan idon gurmaɗa dai ba ni gau a nan wajen ko da ido na haka ya zama hada da garke.
Eh. Eh.
Sai gana haka ina tangaɗi wai tunanin shi wai kiɗa ake mun ina min rawa wawa ko shi ma sai ki ƙara zuwa bai san su ma ne ba.
Eh. Eh.
Hakan da na ai duk ban san ba ina wannan abun ba ina wani haka ne.
Eh. Ba bai san su ba kai ba.
Bai san su ma ne ba har na dawo bai zo ba.
Eh. Eh. Ya ɗauka salon rawa ne.
Ana sai zo eh ana sai ya zo daga da a koma na ce a koma ina ai ni dai koma gida.
Eh.
Ai ni da wannan sai dai a sahun sallah ma.
Eh, an ga kawo maki lafari wanda za ka yi.
Rafiri dai ni dan ina dan mai ɗan rashawa haka ya 500 ɗan sha ruwa ya kamata an kwatso ne dinga rabawa mana.
Eh. Eh. Eh.
An da ke ni wai cewa yake ƙara ne wa za ƙarawa kawai na bari ya zo ya ni ma na kwaɗe shi.
Eh.
Har ƙara musu kenan.
Eh. To masu kallo, Lagada kenan muke tattaunawa da shi a wannan shiri namu na mu tattauna a kuma wannan rana ta wato Talata wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2024. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Da ni da Lagada wanda aka fi sani da Ibrahim Musa Lagada Uban Gudu.
Sai Yawwa, sai kuma mutanen mu gabaki ɗaya suke cikin duniya.
Eh.
Kar ku yi mamaki Ramadan ya shigo Maraba. Cikin ikon Allah ran Lahadi Allah ya ara mai rana.
Eh.
Duk gwani yana faɗuwa ana buge shi. Amma duk gwanin da ya faɗuwa uku a tare, to ana observing akan lokaci ya fara gudan mai. Har ga Allah ko a kasuwa ko a kasuwa kake zuba kuɗi nan ka zuba nan ka zuba jarin kai kare a lokaci ɗaya, to ka san cewar Allah yana kallon ka.
Eh.
Sannan kuma lokaci yana zuwa mutum sau biyu. Na ji Ramadan yi wata magana. Wannan mistake ne. Akwai wanda Allah yake musu times two times, wasu ma masu five times, abun sai tafi ya dawo.
Eh.
Wannan lamarin Ubangiji ne. Garkocin da ina ƙara gaya muku ya dawo, amma kuma ma mun dawo insha Allah.
Sarkin ya dawo?
Sarki ya dawo da ƙarfin ikon Allah. Akwai wani malami da yake ban laya amma ya ce in kai mai kaji, wai zai siya siyan kaji.
Eh.
Wai in kai mai kaji.
Kaji ce ka sai masa.
Uban ma zai siya mai kaji?
Me yasa baka saya?
6,000 fa, 11,000 fa.
Ba ka saya ba.
Wani ma ka siya mai kajin cinyewa suke ba sa aiki.
Abu da Allah.
Allah wallahi. Ina kuwa fatan alheri.
Lagada, kafin mu rufe wannan shiri.
Eh.
An ji kai wata magana kwanaki.
Eh.
Ka ce an wa Ramadan kulli a Kano. An ce duk kullin da aka yi ba kan Alasan aka yi ba, kan Ramadan aka yi. Ya aka ka hango haka?
Eh. Kamar da na gaya ma a na observation ɗin da na yi, ina gaya ma a duk kowane bawa da ka gani a kowane aiki da ake yi, a kowane Allah yake zuba musu ƙwaƙwalwar basira abu wanda sai sun yi za ku ɗauka ku iya. Kamar ɓangaren wasanni, ciyamomi, za mu iya cewa abin yana jihar Kano. Majoritin abubuwa sai an yi a Kano yake tasowa sai ya bazu a gari. Ko da can kuma ga an saki abun wanda kuma ya kama a nan ga can na farkon ma ya fi na farkon adalci.
Ya bazu a ƙasa.
To Ramadan ni dai inda ina Kano har ga Allah sai dai in iya yi na dan ba ukun nan ba zai yi ta a tare ba. Daga lokacin da Ramadan ya Buhari ya buge shi ranar sallah, da ya yi observation da a ce akwai magoya baya da supporter masu ba shawara, to ka san mu mutanen mu lokacin da kake samun kuɗi ba kowa ba ne yake gaya ma gaskiya ka ɗauka. Wani zaka tunanin saboda kuɗin ka ya shigo. To amma ni da ina nan sai na yi magana akan damben nan kai ya yi ta. Tunda Alasan ya je Kano, Ramadan duk wanda Alasan zai dambe da shi Ramadan ya buge shi. Ramadan dawo baya ka kalla. In aka yi dambe da shi bai buge shi ba, zo ka yi dambe da shi. Kai dama an zai buga da kai fansa zai nema. To shawara ce kowa da irin wacce ake bashi. Mu dai mu har gobe ƴan damben mu kuma ni ba gudu ba kudu ba gurmaɗa ba arewa. Duk wanda ɗan tashi ko wurin muka ce ko da yaro ne kai, in dai mun haɗu da kai ƙarya kake ka ce mun haɗu ba wata magana da kai ba. Duka sun ma da su Bagon Alkansila su Ramadan ɗin su Bagon su Autan Kudawa su Sha'aban ɗin duk wanda muka haɗu muna magana arziki da shi. Mu majority ina ba shi shawara akan damben da suke yi. Malam ka tsaya ka gina rayuwarka sai waje ka ajiye. Me aka ce ka tara abinci ka tara kuɗi ka ajiye kafin a siye abin siye bai zo ba.
Kafin abin sai ya zo.
Ni ma nan na tara nawa ni ma kafin siye abin siye bai zo ba.
Da gudu ko?
A'a, ni ma na tara nawa da gudu kafin abin siye bai zo Eh.
Aka ce ka tara da gudu. Da gudu kai ka tara
To nan Allah ya kawo ni ci abinci.
To masu kallo, Ibrahim Musa Lagada. Da za ka kulle mana da shi?
Abin da zan kulle da shi dai ala kulli halin kamar yadda muka yi hira da yau a yau kafin in zo nan mun hira da ciyaman Ɓarewa ya mun alƙawarin cewa insha Allah in yi haƙuri magana ajo na iya na. Ni dai ba taɓa mun ajo a harkar dambe ba.
Tun da kake?
Tun da nake a rayuwata.
Duk gudun da
Duk wannan guje-guje da nake duk ƙarya ce.
Allah.
Allah. To shi ɗan dambe dama mu dama kamar ajo dai in dai ta halin mu ne ba za a dake mu ba za ka wani ajo ba gaskiya. Nan ƙara gaba ina Abuja in tafi Lagos.
Eh.
Gobe ina ina ne. Sai dai kamar saboda jama'a da muke ɗan sa ɗan yi nishaɗi saboda sauransu. To ɓamɓarewa Allah bashi Allah na tuba ya haƙuri cewa mu ɗan liti ya taɓa min wani ajo shekara 2 da ta wuce.
Eh.
Je ka da halinka.
Kai da halinka.
Allah ya sa halin kirki ne.
Eh.
Na ɗan samu 70,000. To kaga da a ce ajo aka saka a sanar a ranar kaza ai zan samu kuɗi ko ta net.
Eh.
To haka mu muna nan ya magana akan in Allah ya so da akwai ajon da zai ci gaba da in yi ƴan dambe arewa guda biyu je mun ajo. Kaga aka mun ajo ana magana za a bani 500,000 kan uba.
Eh.
Ai na
Lagada ya samu 500,000. Allah Lagada.
Biza zan yi ai. Na yi ne Saudi zan dawo ne Saudi yanzu.
Na kai Saudi ka dawo.
Uban wa zai dawo?
Ba ka za ka ci gaba da Damben fa.
A na ina. Kaga wannan ba ban samu ba a da ke ba na samu 2,000.
Eh.
Can kuma ya katali shi ana gashi kana na gode.
Eh.
Nan wasifa da bai taika ba. Wala Allah ya ba mu aiki kawai malam.
To jama'a masu kallon mu ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da muka tattauna.
Na muku fatan alheri.
Ɗan dambe ɗan tashi daga ɓangaren Jamus.
Ni hira ta mata mu dambe na yi.
Sannan na san idan muka ƙara lalubo Lagada a wani lokaci ba wannan ba Zai ƙara ba mu lokacin sa.
Ina Maraba, ina zan je to?
Kana nan?
Ina nan ai wannan ajan sai an yi shi.
Ba za ka fice ba?
Ai sai na musu makan ajan nan, ina zan je to, Ali?
Allah.
Lagos ce daga nan. An kaga na zo nan gaba to Lagos zan tafi.
Lagos zaka tafi.
Eh, to ina nan.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah.
Masu kallo, ku bibi tashoshin mu na YouTube. Masu kallo, a tashar mu ta Damben Mazaje TV, matatar gaskiya da duniyar dambe da damben sport da kuma damben Najeriya, domin kallon irin waɗannan shahararrun firarraki da kuma wasannin dambe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.